Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan channel namu mai suna Bro_Sa'ad. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, daure ka danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin wannan bidiyon namu ne za mu nuna muku yadda za ka ƙera wato ainihin Bluetooth speaker da kanka cikin sauƙi. Biyo mu cikin wannan shiri namu na yau domin ka ga yadda za mu ƙera wannan Bluetooth speaker ɗin. To kamar yadda kuke gani dai, wa'innan su ne abubuwan da za mu yi amfani da su domin mu haɗa a wannan Bluetooth speaker ɗin. Wani zai ce, ya na ga kamar kuma lemo a nan gurin? So wannan lemon dai da shi dai za mu haɗa wannan Bluetooth speaker ɗin. Za dai ku ga yadda za mu haɗa wannan. So abu na farko dai za mu yi amfani da wato driller, kun ganta? So za mu yi amfani da ita ne da kuma da za mu yi attaching ita da sandpaper. Yadda kuke ganin haka, kun san sandpaper. So za mu yi amfani da shi. A cikin driller mu akwai abin da za mu yi sticking sandpaper ɗinmu domin kuma mu fafe gwangwanin mu, saboda so muke mu fafe shi da shi. In kuma baka da driller, so za ka iya samu sandpaper, gugurza shi haka domin ka fafe shi. So abu na gaba, za mu yi amfani da speaker. Inda kuke ganin speaker mu guda biyu, so da su za mu yi amfani. Inda kuke ganin su haka, so dan mun jujjuna wayoyi a jikin su, kuma sai ku jujjuna wayoyi a jikin su kafin ku fara. So kun gan su haka. Abu na gaba, za mu yi amfani da wannan makunnin domin mu dinga switching a wannan Bluetooth speaker ɗin namu on da off, kunna shi da kashe shi. Sannan abu na gaba, za mu yi amfani da wato LCD, wato ƙwai, jan ƙwai haka, domin ya bamu daman yadda za mu dinga ganin in speaker mu ta kunnu, sai mu dinga ganin wato ainihin fitila a jikin speaker namu. So abu na gaba kuma, za mu yi amfani da wato ainihin battery. Yadda kuke ganin shi haka, za mu jona shi ne a jikin speaker ɗinmu domin ya bamu daman da za mu dinga wato ainihin amfani da speaker mu, ba dole sai mun jona ta a cikin wuta ba. Sannan abu na gaba, za mu yi amfani da wato ainihin wannan, kuna ganin shi super glue ne, wanda za mu yi amfani da shi domin mu sassa speaker namu a jiki da kuma sauransu. Sannan wannan ma, kamar yadda na faɗa muku a baya, shi ma ƙwai ne haka, za mu sa shi ma a jiki. Abu na gaba shine za mu yi amfani da amplifier. Inda kuke ganin ta, wannan ita ce amplifier ɗinmu. So duk mai buƙatar wannan amplifier ɗin irin wannan zai duba Instagram ɗina a link description ɗina. Zan sa Instagram account ɗina a ƙasa. So mutum zai iya min DM, sannan zai mi maganan yadda zai siye shi. Yanzu za mu shiga cikin wannan shirin kacokam domin ku ga yadda abubuwan za su kankama. To kamar yadda kuke gani dai, zan yi amfani da wannan drilling nawa, yadda kuke ganin ta haka, kuma na sa sandpaper na a jiki kamar yadda kuke gani. So zan buɗe wannan murfin nawa, murfin lemon nan nawa. So zan sauri in buɗe shi ne yadda na faɗa muku, hari haka dai za a buɗe shi. So a cikin wannan murfin lemon nawa zan buɗe iya nan ne, sai in juya lemon a ciki, sannan in buɗe nan ma haka. So kamar yadda kuka gani haka, kun ga na buɗe wannan gwangwanin nawa, kun ga na buɗe nan, sannan na buɗe nan, wato inda za mu yi zira speaker namu kenan a ciki. So za mu yi sa driller mu a gefe, za mu yi kuma yanzu amfani da gwangwanin mu. So abu na gaba shine za mu ɗauka wato ainihin speaker mu. Yadda kuke gani, wannan ita ce speaker mu. Za mu yi amfani da ita ne domin mu jona ta a ciki haka, domin mu jona speaker mu haka. Yadda kuke gani haka, to haka za mu ɗora speaker mu a nan gurin. Sai mun ɗora ta, za mu wato ainihin sa super glue domin ta riƙe mana, ya riƙe mana speaker namu. Kamar yadda kuke gani haka kenan, wannan speaker namu yadda muka juna shi kenan. So abu na gaba shine za mu yi amfani da speaker namu, zan ɗan ajiye shi haka domin ya zauna sosai. So abu na gaba, zan zaro wa'innan wayoyin nawa na speaker domin in jona su da wannan amplifier ɗin tawa yadda kuke gani haka. Kamar yadda na faɗa muku, a cikin amplifier na akwai battery da kuma wato ainihin speaker wanda zan jona. So amma zan ɗauki, tunda speaker guda biyu zan yi amfani da shi, zan ƙara ɗauko ɗaya speaker nawa ne, sai na haɗa wayoyin.
Sai na haɗa su guri ɗaya domin na jona. Yadda kuke gani haka, sai in haɗa wayoyin na guda biyu a guri ɗaya. Duk da dai wannan bai zauna ba da na sa super glue ɗin, so zan ƙara sawa domin ya zauna. So kamar da kuke gani haka, sai in ɗauka dalma na. Bayan na gama wato ainihin haɗe wayoyin nawa kenan, zan iya yanke su in sun yi min girma. To kun ga kamar haka na yanke su saboda sun min girma. So zan ɗauka dalma na domin na wato ainihin jona su a gurin da ya kamata suke. So idan na duba haka, zan ga nan battery ne, so don haka nan ne gurin speaker na kenan. Zan ga inda aka sa speaker positive da kuma speaker negative, sai in jona su a daidai gurin. So kun ga na jona ɗaya, sannan zan jona ɗaya ita ma. Kamar yadda kuke gani haka. So kamar yadda kuke gani haka, na jujjuna wato ainihin speaker na guda biyu, duk biyun ga su nan na jujjuna su yadda kuke gani haka. So kamar yadda kuke gani dai, bayan wato ainihin na jona wannan speaker na guda biyu, kun gan shi a haka. So zan ɗauka batiri na ne domin na jona, amma kafin nan shi ma batirin nawa zan haɗa shi da wato ainihin wannan ɗina, madannai na yadda kuke gani haka, madannin kunnawa da kashewa, zan haɗa shi da batiri. Yadda kuke gani haka, zan ɗaure shi a haka. Zan ɗaure wato ainihin negative ɗin kenan. So ita positive ɗin ita ma kamar ta yi min yawa, zan ɗan rage ta. Kamar yadda kuke gani haka. Ita ma zan sa dalma domin na sa ta a gurin. So nan shine inda aka ce in sa batiri na kenan. Ga inda zan sa batiri na plus, ga kuma inda zan sa shi ma minus. So ga shi nan dai, nan na sa batiri na plus. So shi ma dai wannan zan ɗan rage shi saboda ita ma wayar ta ɗan girma. Kamar yadda kuke gani haka. So zan jona shi ma batirin nawa minus. So na jona shi. So yanzu zan dinga amfani da wannan makunnin nawa haka domin na kunna, ko kuma na yi amfani da shi domin na kashe. So da kamar kuke gani haka, shine wa'innan su ne madannan da ya kamata daman na yi. Yanzu na gama jujjuna wato battery na da kuma speaker na da kuma makunni na. So abin da ya rage min, zan jona wannan globe ɗin da kuke gani, wannan ƙwan, shi zan jona yanzu a nan gurin. So shi ma zan je in jona shi ne akan speaker, yanda in wato na kunna wato ainihin speaker nawa, so ita kuma wannan speaker ɗin in ta fara yi, sai in gane in na ga ƙwan yana yi, to sai in gane cewa wannan speaker nawa tana yi.
So kamar yadda kuke gani dai yanzu na jajjona wannan ƙwan nawa shi ma. Na jona wannan ƙwan, kun ga wato idan na kunna speaker na haka, to shi kuma ƙwan nawa shi ma zai kama. Yanzu abin da ya rage min, sai in sa wannan amplifier ɗin nawa a cikin gwangwanin nan nawa, sannan kuma in ɗan ɓuɓɓula inda ƙwan nan zai fito da kuma makunnin nawa zai fito. To kamar yadda kuke gani dai gashi na zira amplifier ta a ciki. So yanzu abin da ya rage min, sannan kuma na zira, na fito da wannan makunnin nawa da kuma ƙwaina, shi ma makunnin na sa mishi super glue kamar yadda na faɗa muku. So yanzu abin da ya rage min, zan zira speaker na ne, sannan kuma in sa top gum domin na rufe shi. So zan yi amfani da wannan top gum ɗin ne saboda super glue a nan baya ɗan saurin kamawa. So zan yi kawai amfani da top gum ne. Sai in sa wayoyi na haka, sai in zira wato speaker nawa gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani a haka. So a nan zan iya, in ina son ya zauna sosai, zan iya ƙara super glue ɗin. Zan iya ɗaukan super glue shi ma in ɗan ƙara shi a kai. Sai kai a hankula kar ya mammaƙale maka hannu. Ina ji haka ya isa. Zan ɗan bar shi ne ɗan yi resting domin ya bushe. Kuma in ɗan ƙara top gum ɗin nawa haka. Yauwa. Kamar yadda kuke gani haka, zan ɗan bashi time ne domin ya bushe. Kun ga kamar haka ya bushe, ga speaker na ta baya ita ma ta zauna sosai, sannan ga ta gaban ma ita ma ta zauna sosai. So yanzu abin da ya rage min, zan ɗan goggoge wannan guraren domin mun samu scratch scratch haka. Zan ɗauko driller na again domin na cire ta, sai na ƙara sa wannan domin na goge shi. Kun ga haka? So zan ɗan ƙara ɗan sa shi kuma. Zai ɗan goggoge min duk excess ɗin haka da na gani. So ina ji kawai iya abin da zan goggoge kawai a ciki kenan. So kamar yadda kuke gani dai, wannan ita ce speaker mu. Kun ga speaker, ga kuma fitilan da muka sa, ga shi ma madannin da muka sa, ga kuma wata ɗaya speaker tamu ta baya. So yanzu abin da ya rage, zan kunna wannan speaker domin ku ga fitilan za ta yi, sannan ku gane in an kunna haka. Wannan duk zare-zare ne na gum haka wanda muka using, to duk za mu ciccire shi. So kamar yadda kuke gani yanzu dai gashi ga wayata na ɗauko, sannan kuma zan kunna wannan speaker nawa domin in ga yaya ƙaran shi zai yi kuma ya zai yi aiki. So kamar yadda kuke gani haka, zan ajiye wayana haka, sai in kunna speaker nawa. Yadda kuke gani, wannan shine madannin speaker nawa, kuma wannan shine ƴar wutar da in wannan speaker ta kama zan ga wutar ta yi. So yanzu idan na kunna wannan Bluetooth ɗina, kun
The Bluetooth device is ready to pair.
So kun ji ta yi sound, sannan kuma kun ga wutan ta kama. So zan ajiye speaker na, sai in ɗau wayata. So yadda kuke gani haka, zan shiga settings. Wannan shine settings, zan shige shi da kuke gani, sannan zan shiga connection. So wannan shine connection. In na shiga, sai in shiga Bluetooth. So sai in kunna Bluetooth ɗina. So yadda kuke gani, sunan wannan dai speaker tamu dai 887 dai. So kun gan shi, shine a sama yadda kuke gani. Sai na danna.
The Bluetooth device is connected successfully.
So kun ji da danna wannan Bluetooth ɗin nawa, kun ji ta ce yayi connecting successful. So kuma a nan zai nuna mun Batiri ɗin speaker nan nawa, ya ƙarfinsa yake, ya wannan in shi yake. So duk zai nuna mun anan. So yanda kuka ga bayan haka, so zan je, maybe zan iya zuwa in ce zan kunna karatu. So idan na shiga karatu haka, in na shiga in zan kunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
So kun ji dai da ƙaran speaker nawa yake, kuma a hakan ma zan iya ƙara shi. Maybe in zan ƙara speaker na,
مالك يوم الدين.
zan iya rage shi, zan iya kuma ƙara shi sosai yanda kowa zai ji. So kun ji yanda wannan speaker nawa yake. So haka zalika ma zan iya ɗan ƙara gwaji. So wannan shine dai ƙarshen bidiyon mu na yau. So kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu na nan gaba. Mun gode sosai.